Zan yi kokonto gaskiya.
Haka ne? Alhamdulillah, kaga abin zai zama abin labari a gari.
Zan yi mamakin.
Kaga abin zai zama abin labari a gari, a ta ga wani masallaci can da aljanu suka gina.
Gaskiya ne.
Haka ne? To amma idan an san ga wanda ya fara ginawa har ya gama fa, a ce an san Bala ya sai fili, ya siyo bulo, ya ko ma'aikata, ya so siminti, ya biyar kuɗin birkiloli da leburori, an gina masallaci, ka gaya mu wanda ba zai shiga sallah ba.
Haka ne. Kai in tambaye ka tsakani da Allah ne kuma
Da kowa zai shiga. Eh.
za ka yi alƙawarin ka gaya mun gaskiya abinda ka sani tsakaninka da Allah.
Eh.
Ka dubi girman Allah.
Eh.
Ya aka yi ka samu nambar wayata?
Na. Yanzu Bala, in gaya ma ni aljani ne, farin aljani, har kana mamakin ya aka yi na samu lafaka. Kai kafin da na gaya ma ba da na ne in ma magana ne, amma na ga kan ne ma magana ka tsorata, shi sa na kira ka ta waya, kar Allah ya fushi da ni. Baka ji abin da na ce ma ba, na ce ma zan baka addu'a ba kai mu fara magana da kai. Ko in baka addu'a mu fara magana da kai tun yanzu a gefe.
Gaskiya ne.
Ya ai alballa yanzu ka koma gefe ka ɗau alqur'ani ka riƙe, yanzu in baka addu'a mu yi magana da kai Bala. In kana so ma ka ga irin halittar da Allah ya min yanzu ka ga a nan inda albarkacin Annabi da alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, alaihi wasallama.
Yanzu babu Alƙur'ani kusa da ni wallahi.
To za ka iya alwalar in yi magana da kai yanzu ba tare da waya ba? Ko a hakan ya wadatar?
Ni fa ba zan yi ƙarya ba, ba na tare da ma ruwan arwalla wallahi. Ba wata ƙarya da zan ma, gaskiyar magana.
To babu komai, to Ubangiji Allah ya maka albarka, ka kwantar da hankalinka, mu alkhairi ne a tare da kai. Ka ji ko?
Eh,
Eh, mulki ko sarauta ko dukiya ba ta son yi tarayya da bawa sai ɗaukar sai wato ainihin tsoron Allah da ƙaunar Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce ta sa muka kira ka, domin kana so ka ga ka taimaki kanka, ka taimaki iyayenka, ka taimaki ƴan uwanka, ka taimaki addinin musulunci.
eh,
Wannan kullum shine burinka.
gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? To mu ma akan abin da ya sa muka kira ka kenan.
Haka ne.
Yanzu ba nema misali ba da ginin masallaci, yanzu kai idan an san kai ka gina masallaci, waye ba zai shiga ya sallah ba?
Babu, gaskiya, gaskiya ne.
Haka ne? Yawa, yanzu kamar nawa ne in ka samu a rayuwarka Bala zai ishe ka kai jari ka gina masallaci ka taimaki wanda ba su da shi, ka ga baiwar da Allah ya ma tun daga wannan rana.
Gaskiyar magana ni ina neman rufin asirin Allah ne.
Eh,
Amma zuciyata
to rufin asirin kamar na nawa?
ban bana da wannan gorin rayuwa ta cewa adadi kaza ne.
To ai wai yadda zaka gina masallaci Bala baka san Allah ya ce akwai abubuwa guda uku duk wanda ya yi su ba shine ko ka mutu kana kabari lada zai je same ka. Na farko akwai gina masallaci, na biyu akwai rijiya, haka ne?
Gaskiya ne. Rijiya wane ne? Na sani.
To kuma ɗana, to a cikin wannan wanne ka taɓa yi tare da ranar gobe kiyama?
To,
Amma kullum a cikin neman duniya kake. Ka gaya min a cikin waɗannan abubuwan na neman lahira wanne ka taɓa yi?
na ba da sadaka a gina masallaci dai na yi.
To a sadaka a gina, ai ba kai ka gina ba, wanda kuɗinsa ya fi yawa shi zai fi samun lada. Haka ne? Kamar salati ne, Allah ya ce idan kai ɗaya in kai wa manzon Allah ɗaya zai ma 100, in kai biyu zai ma, haka ne?
Amma lalata tana zuwa wurin. Gaskiya ne, gaskiya ne,
In kai ɗaya zai ma 10, in kai biyu zai ma 20, ko ba haka ba ne?
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne,
To haka abin da ka bayar, wanda ya fi ka bayarwa ya fi ka lada. Eh, wannan abu a bayyane yake a fili, ilmin ka karanta alqur'ani.
gaskiya ne.
Alhamdulillah, to Ubangiji Allah ya ma albarka.
Amin, amin.
Eh, kamar nawa ne in ka samu zai ishe ka ka gina addinin musulunci, ka taimaki kanka, ka yi jari, tunda na ga kana son sha'awar yin kasuwanci.
Ai shi gina addinin musulunci abu ne mai faɗi, yana fa da yawa.
Eh, da ma'ana ka gina masallaci
Yau alal misali, zan buƙaci in gina nan, in gina nan, in gina nan.
ɗana. Eh,
Ba na gurin a ce ga iyakacin abin da na yi a rayuwata na in dai wa addinin musulunci.
ko ka gina a rayuwarka shine ko ƙwaya ɗaya in ka gina ai ka samu rabauta ko?
Na yi bakin abin da na yi.
Alhamdulillah, to za ka iya yin ƙwaya ɗaya?
Zan iya, in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya baka ikon yi. Ubangiji Allah ya cire rabon shaidan daga zuciyarka.
Amin, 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 amin.
Ubangiji Allah ya sa wannan amana da za mu baka ta zama mana sanadiyar shiga jannatin firdaus ranar gobe kiyama, mu tashi a fada ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Bala, wallahi duniyar nan da kake gani ba matabbata bace.
Amin.
Dole zaka koma ga Allah.
Wannan haka yake.
Baka san ranar da zaka koma ga Allah ba.
Gaskiya ne,
Haka ne ko ba haka ba?
gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma duk mulkinka da kake gani, duk sarautarka, wallahi duk ɗaukakarka, daga ranar da ka mutu inda aka haƙa rami aka binne wanda ya fi kowa talauci, wallahi kai ma haka za a yi ma. Ba abin da za ka je ka tarar sai ayyuka da ka gabatar.
Wannan haka ko shakka babu a wannan.
Yau ina kakanninka suke? Yau kakanka na uku ka san shi? Baka taɓa ganin sa ba. Haka ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne,
Yana ina? Ya koma ga Allah. Yau ina annabawan Allah? Duk su koma ga Allah ba. To shi mu ba za mu koma ga Allah ba ne ba Bala?
gaskiya ne.
To ka sani wallahi tallahi za mu koma ga Allah. Ka ji ko?
Haka yake, wannan haka yake.
Eh, Ubangiji Allah ya ma albarka.
Ubangiji Allah ya sa annabi ya alfahari da mura na gobe kiyama, ka ji ko?
Amin, na gode. Amin,
Eh, mu musulmai ne, ba masu cutarwa bane, ba ma shirka, ba ma tare da mai yin shirka bala, ka ji ko?
Na gode.
Eh, duk wanda yake shirka ba ma tare da shi ko saban Allah, ka ji ko?
To, na gode.
Kuma duk lokacin da aka kira sallah kai ƙoƙari kai sallah akan kari, domin da ka mutu wallahi ita za a fara tambayar ka. Ka ji ko?
Allah ya saka da alheri.
Eh, kuma kar ka sake ka mutu da bashin wani a wuyanka, domin bashi yana hana kwanciyar kabari, kuma baka san ranar da za ka mutu ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? To Ubangiji Allah ya maka albarka, Ubangiji Allah ya tsara mutunci. Ka samu gamsuwa yanzu?
Amin, na zan.
Eh, ka samu gamsuwa yanzu da nutsuwa a ranka?
Na sosai kuwa, wallahi ina cikin natsuwa da
To Ubangiji Allah ya maka albarka, ka riƙe wannan magana sirri a rayuwarka, ka ji ko?
Amin, amin.
Eh, yanzu ka ɗau alƙawari za ka riƙe magana sirrin?
Zan riƙe.
To ni kuma na ma alƙawari daraja annabi da alƙur'ani, duk abin da kake so mu taimake ka da shi wanda ka gaya mana za mu taimaka ma da shi insha Allah. Kuma za mu gaya ma addu'a wadda in dai kana yin ta babu wani wanda ya isa cutar da kai, kuma insha Allah za ka tsaya kan tafarkin Allah, ba za ka kauce hanya ba. Duk kuɗin da kai za ka kasance mai taimako. Ka san wasu za ka ga sun samu kuɗi sai imani ya fita daga zuciyarsu, haka ne? Su daina tausayi, haka ne ko ba haka ba? Yau wato insha Allah ba za ka kasance daga cikinsu ba, ka ji ko? Eh, Allah ya haɗa fuskokin mu gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Eh, yanzu wacce sana'a kake domin mu saka addu'a Allah ya ƙara neman ka, Allah ya bunƙasa neman ka, Allah ya yalwata neman ka?
A yanzu?
Eh.
Ina kasuwanci.
Na sani, wannan irin kasuwanci ne kake yi?
To, ai kuma kun fi ni sanin duk irin abubuwan da nake yi.
Na sani, in muna so ne ka faɗa, ai Allah ma ya san abin da yake zuciyarka, amma sai ka buɗe baki ka gaya masa wurin addu'a.
Fi ni sanin duk abin da nake yi, duk abin da nake yi, kaga bai dace a ce duk wanda zai maka wannan kiran ba wanda bai san ka bane, wanda ya san ka ne ya kira ka.
Eh, amma amma ka na To ai bari ka ji.
yake maka wannan bayani.
Kasuwanci ne kake na saye da sayarwa, ko ba haka ba? Daga wannan gari zuwa wannan gari.
Gaskiya ne. Eh.
To amma mun sani, amma mu ba za mu gaya ma bane ba, ina so ne yanzu ka faɗa da bakinka, domin muna rubuta ne a littafi, domin shi za mu gaya wa Allah in mun sa a gaba wurin sujada.
Gaskiya ne.
Eh, kasuwancin menene ake yi domin Allah ya bunƙasa neman naka? In kana yin buhu 10 ka in kana yin buhu 1 ka koma yin buhu 5, in kana yin buhu 5 ka koma buhu 10.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya dai mafi yawanci kwadago nake, gaskiyar magana. Kuma Eh.
Na shi ka fiye yi? Na wannan safarar kai kaya?
Eh.
Shi kake yi?
Eh.
To Ubangiji Allah ya maka albarka. Akan wannan sana'a kake so Allah ya ɗauka, ko kana da buƙatar canjin wata?
Eh, a'a, ai shi neman arziki za ka bar ma Allah zaɓi ne, in ya ƙara maka ka gode masa, sai ka san yadda za ka.
Yanzu ƙarfe nawa za ka koma gida?
Yanzu ina kan mashin ne, ina kan hanyar zuwa gida ma ne.
To in ka je gida yanzu ka sa kati wadatacce ka kira ni, ka yi alwala ka kira ni, ni jawabai da kai na alkhairi, ka ji ko? Eh, sannan mu ɗau amana mu baka abin da zai ishe ka kai jari, ka ji ko?
To, masha Allah.
Eh, daidai da daidai misali ina ka ai kana da ɗaki na kai kaɗai, kana da jaka ko akwati?
Eh, ina da ita.
To alhamdulillah, to sai kai tunani a zuciyarka kamar nawa ne in ka samu zai ishe ka kai jari daidai misali, wanda za ka ringa taimako har Allah ya bunƙasa neman naka ka iya ka gina masallaci.
To.
Eh, idan kuma har da ma in wanda kuma kake so ne ka gina masallacin a gobe ma ka fara ginawa ɗana, mu za mu iya ɗaukan baka. Ai ka kar baka ji tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu, Annabi Suleiman dan Dauda ba?
Na sani sosai kuwa.
To suwaye yake tura ga suwaye suke gimbiya Bilkisu mai gadon zinare kwanta ta gwal yayin da ta zo fada Annabi Suleiman? Ba mu bane?
Rafanai ne.
Suwaye suke shiga ƙarƙashin ruwa suke ɓantaro gwalgwal da dama suke wannan? Ba mu bane? Ba halitta mu bane? To ka gode wa Allah, ka ji ko? Eh, ɗaukaka ta zo ma, alkhairi ya zo ma. Maza ka ma hanya ka tafi, in ka je gida ɗan ka kira ni, ina sauraron ka.
Ba da
Eh, Allah ya ma albarka. Eh, to Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kai ka lafiya. Yawwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.